Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna makuwa da kuwa fatan alkhairi, muna maku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai albarka. Da fatan Ubangiji Allah ya sanya mun shigo wannan sabuwar shekara lafiya. Allah shari da duk haɗari da wani bala'i ko tashin hankali ko wani ƙunci ko wata damuwa da za mu ji ko ta faru a gare mu ko ga masoyanmu, masoya manzon Allah, Allah ka kaɗe, Allah ka yi mamu magani, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkanin wani alkhairi, falala, ni'ima, walwala, kwanciya hankali, farin ciki, Ubangiji Allah duk wanda za ka haɗa mu da shi da mu da masoyanmu da sauran masoya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sada mu da shi. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka sani a wannan gida muna ƙoƙari insha Allahu duk bayan ɗan lokaci a ji mu da wasu sirrika. To insha Allahu wannan sirri ne na dafa'i. Insha Allah kamar yadda aka sani ana a farkon shekara, to a yi ƙoƙari a yi dafa'i. Sannan musamman ainihin ranar Ashura akwai da tasu'a, akwai abubuwa da ake so a gabatar da su, a gabatar da addu'o'i, a kuma yi ainihin azumi, a kuma yi sadakoki da sauran abubuwa dai da dama 'yan uwa. Saboda haka 'yan uwa, insha Allah wannan dafa'i ne muke tare da shi wanda za mu faɗi insha Allahu na ainihin wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk wanda yake buƙatar dafa'i, Allah ya bashi dafa'i, ya bashi kariya, ya kiyaye shi daga sharrin dukkanin wani mai ƙulla mashi da dukkanin wani mai ƙin shi da maƙiya da mahassada. Allah duk wani wanda yake damu, wani wanda yake da damuwar ainihin maƙiya, mahassada, majefa, matsafa, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya yi wannan sirri, insha Allahu Allah zai ba shi kariya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana rubuta ainihin wannan sirri da aka gani na wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wancan na sama da aka ga rubuta bihi nasta'inu, to in ka rubuta shi ko da so ɗaya ne baka yi laifi ba. Bayan an rubuta bismillah an yi salatin Annabi, sai a rubuta bihi nasta'inu, to sai a ainihin ci gaba da rubuta qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Insha Allahu za a rubuta ainihin idan za ka rubuta ka sha, to insha Allahu ka daure a rubuta maka kamar 313 ko ka rubuta da kanka. Insha Allahu ka daure a yi wannan adadi, in Allah ya so ya yarda sai a wanke, a yi shi kamar tsawon sati guda, sai a wanke, a samu ainihin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya a zuba, ko kuma icce wanda shiriya ta faɗa ma, wasu suna cewa wanda ta sama ta faɗa ma, wasu kuma su ce wanda tsawa ta faɗa ma. Ko shi aka samu, saboda shi yana wuya samu, amma in ka same shi, shi ma sai a sanya, sai sirri ya ƙara ƙarfi. Ana aikata wannan sirri 'yan uwa tsawon sati guda insha Allahu. Wanda kuma zai yi lazumin shi, to insha Allahu yana iya lazumin shi kamar ƙafa 70,000 akan Allah ya bashi kariya, ya bashi dafa'i. To insha Allahu Allah zai bashi dafa'i kuma zai bashi kariya, zai kiyaye shi daga dukkan sharrin masharranta da mahasada.
Saboda haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri, za a ji daɗin shi ƙwarai insha Allahu. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ya iya magana a Telegram da wannan namba.